Ya rage kana wani shirye-shirye ne haka?
Ai yau nake son koma.
Da dama ai ni na fahimci wani abu. Tun da ka daga ka zo gidan nan kai kaɗai ba tare da wannan Usaina taka ba. To na san dama kawai.
Baba, baba sunan ta Usaina. Sunan ta Jamila. Manta kake? Ai da zan kai kwana 3 a nan. Ai dole confirm ka ganta a gidan.
To zama bambanci. Ai ni a guri na ita ce Usainar ka, kai ma Hassan ɗinta ne.
To baba, dama ina so idan zan biya gidan nan sai in tafi wajen zan je ma baba Hauwa sallama.
To ya yi kyau.
To kuma ka san me nake ta tunani baba? Da tunani na nake kai ma'aifin babana ne.
Shi za kake mun wasa kake jana yadda ga dama. To ni ma babanka ne. Kaga in ka je gurin ita Hauwa ka ce ta baka tarihin mu za ka ji.
Ban gyara wannan da na ga yanzu kai sa ba.
Ka zo da bayani, amma kuma kai ka ce mun gashi sauri kake yi, kuma lokacin namu takaitacce ne. Yanzu abin da za a yi, zan baka tarihin mu kanmu kafin sanda ka samu lokaci in baka tarihin iyayenmu. Alhaji Kabiru da Alhaji Bashir da ni gidan mu ɗaya. Alhaji Kabiru shine babba, sai Alhaji Bashir, sai kuma ni ƴar autarsu. Da ni da Alhaji Kabiru uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da ni da Alhaji Bashir uwan mu ɗaya. Kaga mun haɗa uba kenan da shi. Ita kuwa Hajiya Umma ita ma ƴar uwar mu ce. Da mahaifinmu da mahaifinta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A lokacin da mahaifinta ya rasu sai aka dawo da ita gidanmu, sai muka taso gaba ɗaya a hannun Yaya Kabiru. Kaji yadda muke kenan.
To amma ni ban taɓa ganin gidan mahaifiyata ba.
Eh, to ai dama duk gidan mu ɗaya. Dukan mu ai gidan mu ɗaya gaba ɗayan mu ma. Duk tare muke da ita.
To ita Jamila ya muke da ita?
Eh, na'am.
Akan hakan fa na dawo na zo nan zan ji bayani.
To ita Jamila dai. Jamila ina iya cewa ajiyar Allah ce a wajenmu. Saboda mahaifinta wani attajirin mai kuɗi ne. Ya samu rikici da 'yan uwansa. Ya samu rikici da 'yan uwansa, to shine ya ɗauko Jamila ya kawo ta wurinmu a bisa amana. Da kuma ciwon ajali ya kama shi ya rasu, sai muka ci gaba da riƙe ta a matsayin amana a tare da mu har ta taso aka bar ta a gidanku kenan. Shi isa dalilin tasowar ta kenan a gidanku, saboda ana kawo ta sai aka danƙa ta a hannun mahaifinka.
Allah ya kyauta.
Me ya faru na ganka haka?
Mustapha. Shi da Jamila. Ta taho zan fice. Sai na ji sun ce da wani dariya. Me suka faɗa me ni dai labarai ne sai ɗauka cewa da ni suke yi. Ashe duk abin da nake ma ba su ganni ba.
To haka nake shan wannan kallon a cikin gidan nan.
Ke kira da haƙuri.
Da ranar da yaya zo gidan nan ya same su suna wanki. To ƙare musu kallo ya ce waɗannan yaran yadda suke da alƙawarin nan da ma'aurata ne.
Kamar tantabaru za su zama. Kuma haka maƙociyarmu da ta shigo cikin gidan nan ta ƙarewa sha'anin su kallo, ta ce waɗannan har sun fi 'yan biyu, sai dai a kira su kashin awaki.
Wato kina wannan magana sai ya jawo mana tunanina, shi ne mafarin da suka ƙi yadda a ɗauko 'yan aiki a gidan nan.
Ƙwarai. In shara ne, in wannan ya ebo ta nan, tunda kaga guri babba ne, wancan sai ya ebo ta can, sai su game guri ɗaya a kwashi. In wanki ne, in guga ne, komai da ka sani, wanke-wanke.
Yanzu na mika Mustapha wai a cikin kwanaka keke da omai har ya iya ɗauraya. Nan mutane na gari to kuma ce ake mai, to kuma ita ke guga ko kuwa yake wanki wa ke guga?
Gugan ma tare suke yi, ai ka san dutsen wajen nawa ne a cikin gidan nan. Haka suke shimfiɗa guga su ta guga nan da nan su haɗa.
Ya ga fuskar ki ta canja haka, me faru?
Gaskiya ba zan kuma zuwa makaranta ba.
Sai dai
Wani banzan mutum ne yake damuna, sai cire komai na burge shi ke, duk abin da ne sai na burge shi. Ni kuma ka san duk abin da zai sa na burge wani ina kishin sa, domin saboda kai, saboda haka ba zan kuma zuwa makaranta.
To yanzu ya za a yi kenan?
Kawai ne za a shawarar da zan baka shi ne ƙara zage dantse wajen mai da hankali akan karatunka domin ka samu madafun riƙewa.
Ƙwarai da gaske, wannan shi ne gaskiya. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, zan riƙe miki alƙawari bisa gaskiya.
An yi abin da yake damuna. Duka ka tattara kuɗi gaba ɗaya na banki da kadarorinka da komai. Kayi kwangila, hatta gidan nan da muke ciki a jingine yake a banki. Ya kamata a ce a cikin kuɗin nan ko rabi ya baka. Amma yanzu gashi duk harkokinka sun tsaya da na gida da na waje. Cak a tsaye kake. Amma me amfanin wannan? Menene amfanin wannan?
Haka ne, amma kuma ba ka zance yake ba. Wannan bawan Allah, wallahi idan ba a ce da shi madalla ba za a ce da shi tarba. Kar ki manta da cewar ba shi kansa ministan nan da ya ɗauko ne ya sa ni akan wannan harka yana fa da ƴan uwansa na jini da duk kusa da shi kud da kud, amma ni ya zaɓa ya ce in hau kan wannan aiki. Kuma babu wani abu a zuciyarsa ne ce ya hana. Yanzu ba a duba ke maganar ma dai inda take ma dai yanzu jira fa ike yi a samu a gama budget. Ana budget kuɗi na ne na farko da za a fito da shi.
Allah ya sa.
Allah ya yarda.
Ya mai da addu'a.
Abba, yanzu wato idan ka samu wannan kuɗin gaba ɗaya ne aka tattara ma kuɗin da aka tara ma, yanzu fa ka bar kuma wata sana'a fa kenan ba a duniya ko?
Abba, zan ci gaba da yi ma addu'a kullum idan na tuna. Abba, in gaya maka abin da za ka siya.
Kina Allah muna magana kina wasa.
A faɗi faɗi me za a siyo miki ba ta
Duk bakin ku ɗaya. Ka kuma da ni wani irin yadda kuke yi da mutum mana kamar ƙwallo. So kuke tsoma baki tsaka maganan ku ku burma ni.
Eh mana, sun sani sai da suka ƙullo ta ita ta faɗa.
Yaro yaro. Kai kana zaton ba ana magana maka maganan kamar miliyan 40 ba ko wani abu. Don sun so a hannuna sannan shine zan ce tattara in bari shi kenan. Sai kuma zubar da wani nema da sauran ba haka ake kuɗi ba. Su kuɗi a kullum neman su ake yi da kuma hanyar neman su. Shi wai kai a na ɗora ka to ko ba ka tunanin.
Samira, wannan magana da kika zo da ita ta yi daidai da tamkar wani abu ne ko kuma tarar ara da daka. Kuma ni gare ni wannan magana tana da kama da wani garwashi a tsakiyar hannu. Magana ta bace.
Yanzu kana nufin ba zan aure shi ba kenan?
Ina so ki fahimci abin da nake nufi. Ni wannan magana Bai kamata in sa baki a cikinta ba. Hasali ma dai ɗan kallo ne ni a cikinta. Sai dai a matsayina na mahaifinki kuma wanda kike tunƙaho da shi, in ba ki shawara ko in miki nuni. Amma daga wannan kar ki sake tunanin wata kalma ko wani furci zai fito daga bakina. Ki je ki samu babanki Hauwa, ta samu babanki Bashir. Duk abin da za ku tattauna ku je ku tattauna, duk shawarar da za ku koyi ta can ku ƙare, amma ba ni a cikinta. Kin ji ko? Ya rage naki.
Samira, yanzu ke Mustapha kike so?
Gaskiya kuma ina son shi.
A gaskiya, wai abu da kamar wuya gurgu. Ke, Samira, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, Samira, taso taso, tsaya, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Kin san abin da nake so da ke? Zan je, zan samu Bashir. Zan samu kuma Mustapha. Insha Allah, in Allah ya yarda sai kin aure Mustapha, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Samira, ina son ki san cewa komai hasken farin wata dare abin tsoro.
Kaga, ni fa wannan zancen ka daina. Magana alƙawari da maganar rantsuwa ta kau tsakanina ni da kai. Ni kuma yanzu abin da nake so, kai ma dai ka sani.
To wace magana ina na sani?
Kai baka sani ba?
To ina na sani?
Me muke faɗa kullum?
Wacce ce daga ciki?
To magana aure mana, magana gaya wasu baba.
Idan muka je gaban baban gida, ke ya kamata ki fara gaya mishi.
Amma kai dai kan an yi ragon namiji. Wato ni kan bai magana, ni ina mace kuma sannan in je yi magana ba ka magana.
To ai gaskiya ne.
Shi ke na fasa.
A ba za a fasa ba.
In abu a fasa.
Wallahi ba za a fasa ba. Amma ki za ki.
Yaran na
Hello, Sophie. Tun da nake ta dudduba ki a can. Safiya, ina miki magana kamar ba da ke nake ba. Eh?
Hello? Kuna ina? Okay, to jira ni gani nan zuwa.
Gaskiya is unfair. Bai dace ki dinga ma haka. Haba, irin wannan abubuwan da kike mun fa yana wuce gona da iri.
Ka ga malam kaka dame ni ya haka ne dai. Haba. Ka zo ka same ni ina abin da ya kamata kuma ka zo ka ni gaskiya ai sai ka riga.
To Sani, abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka. Aure da Safiya an riga an gama. Insha Allah sai mun sha
Awo, aure.
Na yi laifi dan na
A yau na fuskanci ma ke ba cikakken hankali ba. Tunani na ya warke da
Safiya, Safiya.
In ka ji sauti kaga gwanaye ne ke takawa, sauri sauri sauri, mai ganga da ki ganga mai takawa.
In ka ji sauti kaga gwanaye ne ke takawa, sauri sauri sauri, mai ganga da ki ganga mai takawa.
In ka ji
Zo ki ji zo ‘yan mata, zan so so zance zan furta.
Asalin soyayya, asalin soyayya,
Karki ya da ni, karki saka ni na kwanta.
asalin soyayya,
Ni da ke gani na ni mun cancanta.
asalin soyayya,
Sauri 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 tuni na yi gaggauta.
asalin soyayya.
Gimbiya ta ki taso, kar da ki ba da ni miyo soyayya.
In ka ji sauti ka ga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa. Eh, san masoya ciki san ba jayayya. Asalin soyayya. Kai nake so masoyi na ba ƙarya. Asalin soyayya. Ba na amsa masoyi na mai kunya. Asalin soyayya. Ce da ni in taso mu wuce alƙarya. Asalin soyayya. Zo shige wuce ni ko in bi ka a baya. Asalin soyayya. Sannu sannu za ka zamo angogona miyo soyayya. In ka ji sauti ka ga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa. In ka ji sauti ka ga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa.
La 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 la, karki yi ɗagawa.
Asalin soyayya,
Sanki ya yi tsoka kin yo cetowa.
asalin soyayya,
Karki damu kanki, kin zarce kowa.
asalin soyayya,
Kin yi mamaya kin zamto ‘yar baiwa.
asalin soyayya,
Zuciya ta tunani ke ta yi tsawa.
asalin soyayya.
Sanki ya zamo min jini a jikina, zo mi soyayya.
In ka ji sauti ka ga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa. Marmari na in ganka a yanzu gabana. Asalin soyayya. Za ka sanya raina sanyi ba kuna. Asalin soyayya. Ni ko zan taho in nuna maka sona. Asalin soyayya. Duk ladabin soyayya ni zan nuna. Asalin soyayya. Sai farin ciki ranar zan yi murna. Asalin soyayya. Tallafi na ƙauna mai so na yi min iyo soyayya. In ka ji sauti ka ga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa.
In ka ji sauti,
Kaga gwanaye ne ke takawa.
sauri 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 mai ganga da ki ganga mi takawa.
Ganga mai takawa. In ka ji sauti kaga gwanaye ne ke takawa, sauri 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 mai ganga da ki ganga mai takawa.
Kar ka ƙosa ko?
A ayoyi rage hanya nake yi.
Wato magana da nake so in gaya maka.
Na.
Yau dai bakin tuka take tuk. Yaran nan kullum sai in tarar da su suna maganar yaya za a yi su doshe ka da maganar yadda za a yi a musu aure. Sau uku kenan ina jin haka.
Sau uku suna shirya haka?
Sau uku. Na ji kashi kashi kashi. Ah, to shi kenan abin dariya.
Ta nake ko wata rigima ce.
Ba rigima ba ne, shi yasa ai ka ji na ce bakin tuka tiki dai. Tuk. Ba abin da suke so in banda magana auren nan nasu.
Ba ki sani ba ne ba. Abin da ke cikin zuciyata ba tun yanzu ba. To amma tunanin da nake saboda mutum. Idan na fito da abin keke da keke na ce gashi an yi, sai a ga akwai son kai tare da ni. Mustapha na wani, wannan yarinya kuma tamkar 'yar amana ce ko kuma ce 'yar amana ce a gona. Sai a ga kamar duk abin da muke mata ba don Allah muke ba, mun yi ne dan shi.
Kai, na ji daɗi ƙwarai. Ai baka fahimce su ba ne. Shaƙuwarsu ta wuce duk inda kake nufi.
Ba ki samu nake so da ke? Tunda sun nuna haka, ba tsayawa za a yi kuma a sa musu ido ba. Kin gane? Abin da nake so a yanzu, a ban sati 3. Cikin hanzarin aiki.
Na ji daɗin haka.
A haba.
Allah ya sa a yi da mu.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Wallahi ina so in je gidan Gwaggo Hauwa ne. In je in gaishe ta. Me ke nan kuwa?
Dama gaskiya ina neman wani ɗan matsala ne taso da nake so in gaya maka.
To, wace irin matsala lafiya?
A gaskiya Musti ba wani abu ba ne. Dan na ɗan nunnuna maka alamun wasu abubuwa na ga kamar hankalinka baya kai. A gaskiya ni son ka nake.
Kina so na?
Ina son ka kuma da aure ba da wasa ba.
Kin gane? Ya haƙuri ba zai yiwu ba.
Wato wannan figaggiyar ce ta ɗauke maka hankali ko?
Wace ce kuma kai kenan?
Wannan yarinyar.
Taɓija. Alo tsiya alo danja, wallahi wallahi tallahi sai sun so sun yau za su san cewa sun taɓa masifa, sun taɓa bala'i. Tun da aka kai ya mare ta akan wannan tsinanniyar yarinya ballagazazziya, wallahi wallahi sai ta bar gidan nan. Dan ba gidan ubanta ba ne nan wajen, kin ji ko? Ki sha kurumin ki. Ki daina kuka, ni ba na son ga kina ɓata ranki. Ai barin gidan nan ya riga ya zo yau, dole sai ta bar gidan nan. Yanzu zan ɗauki mayafi na in shirya in tafi gidan. In je in ji dalilin da yasa za a mare ki akan bare.
Bawan Allah na rashin lafiyar nan tashi tana bani tsoro.
Ta ba za ki san haka ba sai kin je kin same shi a kwance inda yake magana batun kuɗi na. Eh, cai da ya zo farkon aikinsa a tebur ɗinsa shine ya rubuta a fitar min da kuɗi kai ko da ma kashi 20 a ban kashi ɗaya. Kalla zan samu kamar miliyan 10 fa da wasu abu a sama.
Miliyan 10?
Eh.
Shi ke nan mu biki kaga shana-shana kenan. Komai ya ji.
Kai. A'a, kina manta da wani abu. Kin san akwai kuɗi a kaina na bashi na sha'anin wannan aikin duk ya shiga. Kin san dole sai na rage ko? To ma da kike faɗin haka ma je ki a ce za a yin ma. Yanzu shekaran yaron nan wai nawa ne ya rage kenan a makaranta?
Mustapha sauran shekara 3.
To kuma shine za a tasa. Ai biki na sha na sha mutumin da bai haɗa ba bai abin ba zai in ware masa gida a ce an gina gida an yi fenti an gyara ai shine tashin hankali da zaki duba.
Haba Alhaji, dan Allah dan Annabi Mustapha ba ɗan sakandare ba ne, babban makaranta ike. Kuma yanzu idan aka yi auren Mustapha ɗakunan da suke cikin gidan nan ko ina gashi nan self content, ina ne ba za su zauna ba. Ko ma baka kai su wani gida ba ai ya ishe su zauna. In ta ɗauro ma sai in wata ba mu gamu ba in dai ba zuwa ta yi ta gaishe ni ba. Waɗannan yara dai da iyayensu maza. Waɗannan iyayensu maza su ya kamata su zauna su tattauna wannan dukkan matsaloli, ba maganar mu bace.
Ya hajiya, dole ne in zafi a wannan magana. Maganar gaskiya ne, ai dole in faɗi gaskiya. Ba zan yarda a ce wani ya wuce ya ban sani ba. Haka kawai ya mare ya ta akan bare? Ya mare ta akan bare?
Bare? Hawa, kika ce bare? Wanne ne ba naki ba?
Yo ai a gidan da aka bincika an san bare. Eh, ana kai bare, an san bare. Da ka wani bari a dokan mun ya akan wani bare ba.
Zauna ki zauna. Abin da ya sa ce ka zauna. Na haɗu da Yaya Kabiru. To, Yaya Kabiru ya yi mun magana. To, sha'anin ka san kowa ya san yadda kake tsakanin kai da Jamila ko?
Haka ne abu.
Kamata ya ma a ce an ɗora muku aure da ita.
Gaskiya ne.
Kabiru ya kira ni ya nuna min isa tunda wana ne. Na ansa masa. Ita mahaifiyarka Na mata magana nan amma ta ɓata ranta, ta ɓata ranta, ta shiga ciki.
In kuma na ga kai ɗana ne, ai babu abin da zan ce ka yi ka ce ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
San kawo abin da zai cuce ka ne?
Na san amma.
Saboda haka maganan nema tsakanin kai da Jamila da za ka aura babu shi.
Haba. Mustapha, haƙuri za ka yi.
Domin ita wannan yarinya da take wajensa, Samira, ita ce muka ga yayi daidai da ka aure ta. To, na ce shi kenan in na ganka na shawarce ka, duk komi ba komi ba ne. Allah na tuba aure dai.
Menene?
Me yake faruwa da kin tsaya kin jigo haka?
Mustapha, ni kaina na fahimci cikin kwana biyun nan kana cikin wani hali. Duk da ni kaina na san abin da yake faruwa. Na san duk abin da yake faruwa.
Jamila, ni dai na fuskanci su Umma ba za su taɓa goyon bayan magana auren mu ba. To amma yanzu me kika yanke mana za mu yanke hukunci a kai?
Ni tuntuni na riga na yanke hukunci. Dama so nake idan Abba ya fita sai mu zauna mu yi magana.
Ko? Sabida a cikin matsala wallahi.
Kai Mustapha, menene haka? Ku yi haƙuri mana. Ke Jamila, ku yi haƙuri. Ku sa min ido ku gani. Ina za ku? Ha ba saboda Allah, a bayan ku fa nake.
Gaskiya Hajiya, tafiya zan yi, ba zan iya ganin auren Mustapha.
Mustapha.
Menene?
Kuma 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 kuma.
Lafiya? Ina za ku da jakunkunan?
Jamila ta ce ita ba za ta iya ganin aiwa Mustapha aure tana gidan nan ta ga matarsa da idansa ta ba za ta iya ba. Shi ta tattara kayanta za ta tafi, shi kuma ya ce bari su tafi tare.
Kawai ina dai can?
A?
A kan magana aure ne?
Shi ne mana.
Kai, aje kai. Aje. Ba za ku aje ba? Kwantar da hankali. Ba dai wancan auren da muka shirya ba ne? Ai ni ne na faɗa da baki na ce za a yi, ko ba ni ba ne ne? To na fasa shi.
Taho zo mi wasa, wasan mu na ƙauna.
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 Soyayya ina kwana, kwanan da yake raina, yan mata, yan mata.
Masoyi ina kwana, kwanan da yake raina na yan mata, yan mata. Masoyi ina kwana, kwanan da yake ranku na yan mata, yan mata.
Ni na yi tunani na kalbi da kike kwana, ya zan yi da ruhina in kin ka yarda mini yan Wasa wasan mu na ƙauna.
Taho zo mi wasa, wasan mu na ƙauna.
Taho zo mi wasa, wasan mu na ƙauna.
Taho zo mi wasa, wasan mu na ƙauna. Masoya ina kwana, kwanan da yake ranku na 'yan mata.
Sai yau na jiyo sanyi zo wacce ake yayi aure na kaso mai in har kika yarje mini yan mata. Aure na ke idan na yi tsantsar so ne zan yi ke ma ki kasance yi zan so fa ki yarje mini yan mata.
Masoya ina kwana, kwanan da yake ranku na 'yan mata. Kai ne yau na dace domin kuwa ka sace kalbin da yake kwance ka kai shi cikin rai ya kwanta, a ya kwanta. To don haka zafarta zancen ƙauna sai ta ƙaunar ka da ta kwanta ba mai iya tashin ta a 'yan mata. Masoya ina kwana, kwanan da yake ranku na 'yan mata.
Masoya ina kwana kwanan da yake raina yan mata.
Masoyi ina kwana, kwanan da yake raina na 'yan mata. Masoya ina kwana, kwanan da yake ranku na 'yan mata.
Wallahi na gode, na gode, na gode. Wato ni a rayuwata ban taɓa zaton an haka da kasance da ni ba. Kina kallon taimakon da kike min. Yanzu idan babu ke, ai ina gani ban san wahalar da zan shiga ba a makarantar nan.
Ni ba na son haka. Ka gane? Ni bari in gaya ma wani abu. Ni ba na so na ma abu ka dinga ce min ka gode. Ni duk abin da na maka ko daga lokacin da na yi ko manta nake yi. Saboda haka ni ba na so ka dinga ce min na gode, na gode, yana sa ni jin kunya.
To shi kenan, ba komai, na gode.
To ai ka ƙara cewa na gode. To shi kana da wani lecture ne a cikin makarantar nan?
Dama wani malami ne zai yi za mu yi lecture ɗinsa, amma kuma ina ba zai yi ba.
To shi kenan dai babu mu je mu na interrupting ɗinka a gida.
Shi kenan.
Wallahi kana gaishe da Hajiya kuwa?
Ina gaya mata.
Wallahi in baka gaya mata sai mun yi faɗa.
Kar ka ce na gaya mata.
Ai kai ake yayi a duk faɗin school ɗin.
Ai ba wani sauran ki.
Kamar yaya babu?
Yarinya kawai tana ta kwakwafsan wannan safiyar mana. Na yi duk ways da ya kamata, strategies da wani bura uba da duk wani abin da ya kamata na yi, amma ina.
Kwantar da hankalinka. Safiya da ka ganta Mustapha take so. Wanda yake a Greek department. Wani guy mai afro haka?
Mustapha.
Wallahi shi tana cewa.
Wannan guy din.
Da Allah ka kwantar da hankali. Dan shi kansa wallahi ba san ita ta nace masa. Ai za ka san wata Jamila. Wata ‘yar doguwa siririya ka a gidansu?
Da wannan kan wasu ce.
Wallahi ba kan wasa ba ce. Kawai ‘yar uwarsa ce. ‘Yar riƙo ce. Domin kuwa onkul ɗinsa da shi da ita yake so ya haɗa su auren zumunci.
Ka ce da ina da hope.
Kana da hope mana.
To amma ba komai, yanzu next time zan mata ta ƙasa kuma zan bi ta. Kawai.
Assalamu alaikum. Ha? Ashe kuna?
Eh, sannu da zuwa.
Yawa sannu. Bismillah, zaman ka ne.
Na yi.
Yawa sannu dai.
Ina gajiya.
Jiya kalan.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla.
Na gaji.
Lafiya.
Lafiya kalau, lafiya alhamdulillah.
Lafiya. Ya gida.
Lafiya kalau.
Ya kataniya.
To alhamdulillah.
Madalla.
Ba a ce kuma sai dai mu gode wa Allah.
Ai saurin da nake ashe ina tunanin ko Allah sa ma riske ka a gida.
Allah sarki.
Wallahi. Yarinyar nan ce ta matsa, Samira. Wannan magana ni ta baba kaza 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 ce menene ne? A ai na ga na to na dai gaya masa, na gaya maka cewa ka amince. Sai na gaya ma ya amince, to me ya rage? To saboda haka wai sai a zo a je mata sa rana, saboda haka ka aika ka nemi ka gaya masa ranar da ka sa. Wannan shine.
Yaya, yaya, ba tafiya za ka yi ba, yaya. Zan saurara kaɗan. Gaskiyar magana. Ko da baka zo yanzu ba, ni nan mun yanke magana da muka yanke kenan, ta ce ba zan kada in shiru, kamata in je in same ka a can. Maganan auren nan babu shi. Ke ce ma ki gaya mun ko?
Ai yaya juyin duniya ba yanda ba a yi da yaron nan Mustapha ba. Ya ce shi baya son ta, ga wacce yake so.
Kaga yanzu hankali sai ya kwanta. Saboda ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum, ko masu gidan nan ba sa jin sallama ne?
Hauwa, da sassafen nan lafiya?
Eh, kya ce haka mana, kin san tuku da kika haɗa, ai kya ce haka. Eh, kin haɗa tuku ko?
Ko ba wani duk kuma na hana.
Ya tambaye ki aiki.
Ke ita nake.
Ai ta san komai, ta san abin da ya kawo ni. Akwai magana auren yaran nan ne.
Ke, duk wani abin da za a yi don Allah don Allah a rinka yin shi na tunani na ƙwaƙwalwa na abin da hankali zai kama. Mu za mu zo mu haɗa irin abin da ba zai yiwu ba. Idan abu ya taso irin wannan ba na natsuwa ba ne a zauna tukun a hango abin da zai iya gyaruwa ko zai ɓaci. Ya kamata mu sani shin akwai abin da zai sa a samu ci gaba a cikin ko akwai abin da zai sa ko mu lalace. Dole ne haka.
Haba haba yaya, haba yaya, ya kake mana haka, haba yaya. To mu da gaskiya wallahi ni da yaya mun riga mun yanke magana cewa za a aura masa su duka su biyun kawai a huta ma.
Ko ɗaya ba zai yiwu ba. Don da ko makaranta bai gama ba a ce a bashi mata biyu a tara masa gajiya. Ba zai yiwu ba.
Kana jin da ko? Kana jin da ko?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Ina zuwa ki.
Ba za a tara masa gajiya ba.
Ya da Allah. Da Allah ki ta mu.
Ba zai yiwu ba.
Ina da ni na take shi kina saki mun magana. Ke za ke magana ko ni? Ke ranar wanka ba wayan cibiya. Shin wai da yaron da yarinyar nan sun yanke hukuncin cewa yana santa? To ba a yi wannan ba. Kawai sai da rana za ka yi mu haɗu duk muna iya sai mu ce a zuwa ɗaura aure. Muna son mu haɗa abu ya zama zumunci ya zama kuma lalacewar zumunci. Ba zai yi ba.
To shikenan, shikenan. Ai zan je in gaya wa yaya, zan je in gaya masa abin da kace yanzu ma gidan zan tafi. To wallahi can zan koma sai na je na gaya masa.
Kada da gida.
Wallahi tallahi kuwa. Ana aure.
Ina maka magana ki ce za ku kina.
Sanaja, barka da yau, na gajiya, na aiki, na mutan gida.
Yawwa, na gajiya, lafiya lau, da godiya, lafiya lau.
Hajiya, sako ne aka bani na kawo Alhaji saboda taron da za a yi da kin san ƙarfe 2 yake. To amma yanzu an yi postpone zuwa ƙarfe 5, saboda haka sai na ɗauka kawo masa.
Safan nan Alhaji ya tafi abu. Amma ba matsala, zan masa bayani.
To,
Zan sanar masa da wannan taron. Ka ji ko?
na,
In ka je sai ka faɗa, yanzu zan yi waya in gaya mishi.
to, to, na, na gode.
Yawwa, ka gaida gida, ka gaya musu ka ce yana Abuja ya yi tafiya wallahi.
Madalla, zan koma. To, huta lafiya. To, to, insha Allah, huta lafiya.
Yawwa, to Allah isa.
Abba har yanzu shiru ko labarin zama ba ji.
Bai taɓa irin wannan ba Alhaji. Babu saƙo, babu mun yi waya shiru. Shi kuma bai aiko ya ce ko yana wani guri ba, don in tafiya ta kama shi yakan aiko ko yi waya. Amma ka ga yanzu shiru babu wata kafa da muka ji saƙon wani abu. Ni wannan abu ya dame ni. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma alaikum salam.
Nani?
Lafiya lau, na gajiya. Ya dai malam.
Allah dan shiga daga ciki, shiga daga ciki.
Ah, ‘ya'yana ne. Da abin da za ka gaya min, gaya min, ba komai.
Daman sako ne aka turo ni gaya miki.
To.
Alhaji dai Allah ya masa rasuwa.
What? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Na yi ne Hajiya.
Ina yini ina gajiya.
Na gajiya. Ya ƙara haƙuri.
Mun gode Allah.
Allah ya sa ya huta.
Amin amin. Safiya, na gode fa. Mun gode ƙwarai da abin da kike wa Mustapha.
Haba Hajiya.
Yakan zo ya faɗa in kin wa Mustapha ai kaman kin min ne. Allah ya saka miki da alheri.
Haba Hajiya.
Yanda kika duba shi Allah ya duba ki, Safiya.
Hajiya, to ai ba komai, ai mun zama ɗaya.
Gaskiya mun zama ɗaya, Safiya.
In kina faɗa haka sai in ji kamar akwai wani abu.
Wallahi duk ɗaya ne, Safiya. Na ɗauke ki tamkar ƴata. Wannan shine ƙanin naki da ake gaya min? Eh. Kullum ina miki addu'a, kullum ina miki addu'a. Na gode ƙwarai.
Allah ya ji ƙan.
Amin amin. Na gode. Har za ku tafi?
Eh.
Na gode. Ku gaida gida. Allah ba da lada.
Amin.
Umma, wai ya aka yi ne Abba har ya ajiye ya rasu?
Mustapha, ga yadda aka ban labari, Alhaji yana cikin tuƙa mota, sai ya ji a labarai gwamnati duk ta sauke manyan ma'aikata. To kuma da shi ubangidan nashi a ciki. Kuma ka san duk kuɗaɗen nan ba wanda ya fito na kwangila. Kawai sai ya gigice, kawai sai mota ta ƙwace a hannunsa.
To yanzu Hajiya za mu yi da kuɗaɗen banki.
Allah shi zai iya mana, Allah ya san yadda zai da mu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu ko. Hajiya, ina yini? Lafiya lau. Ba gajiya. Mun gode Allah. Amin amin.
Sannan
Na wuni haka.
Lafiya lau.
Lawan ya
Na gajiya.
Ya haƙuri.
Sannu, mun gode Allah.
Hajiya, wancan ajin ɗaya ita.
To, sannu.
Umma,
Allah ba da lada.
wannan shi ne ɗan ajinmu, sunansa Lawan.
Allah sarki, sannu. Allah ya ba da lada.
Ya ya takardun da an samu magana ku je to da shi ne.
Allah ya ba da lada.
Lawan, na gode.
A ba ku
Allah ya ba da lada.
Sannu.
Allah ya ba da lada.
Hajiya wani.
To mun gode, Allah ba da lada.
Allah ya ƙara, Allah ya ji
Na gode.
Amma ai ya kamata ku je ku ba su ɗan abin da za su ci, su sha, sai ku dawo in sun tafi ko?
Kin san tun da muka rabu a makaranta kwana biyu shine na ce bari in zo in gaishe ki kuma miki ta'aziyya na rasuwan baban su Mustapha.
To na gode sosai wallahi.
Kuma ni abin da ya fi damuna ma shine yadda suke rikici da 'yan bankin nan. Kuma babansu yanzu ya rasu shine abin da ya fi damuna.
Ai wannan abin duk ba komai, idan an riga an gama duk mun ɗauke musu wani maganar makaranta, wani cin su, shan su, suturan su. Kisan ba problem da yake ma kin san sun mana sun san yadda muke da shi. Kuma duka an riga an zama ƴan uwa yanzu. To mu daga ciki dama nan ne ba su zan shiga.
Ai bata shiga school ba yau saboda ba ta da lectures.
Okay, da Allah ki gaya mata. Na san kin san abin da muke ciki da ita. Kin gane? To ki gaya mata. Ki ce wannan gayan da take so bai damu da ita. Kuma ni da take wulaƙanta, ki gaya mata za ta same ni. Ki gaya mata. Kin gane?
Dama gidanki zan je. Ai ina dawowa lafiya ƙalau.
Ya gajiya da hanya.
Lafiya ƙalau wallahi. Ina son su wanda aka fara bani labari wai ai shi ya lallace.
Na ce to bari in zo in same ki a gida. Gaskiya na shiga wani irin hali wanda ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina a ciki ba. Na ɗauki soyayya wanda bai san ina yi ba na ɗora wa. Ni kuma na rasa yadda zan yi maganin shi. Ke Dai kun san akwai ran da ya ɗaga hannun sa gara. Na kai ƙara wajen Baba Hauwa. To yanzu maganar da nake miki, ƙaran da na kai sai ta hau faɗa ta hau ta yanzu gaba sosai suke yi tsakanin su. Yanzu dai ban san abin da nake ciki ba, ta rayuwa na gani nake kamar ya gama lalace.
To yanzu kin san shawarar da zan baki? Kurin mu aje a samu baba, saboda na san baba yana ji da ke, kowane irin maganganu ki ga mai zai iya yarda. A je a samu baba kurin ki ba shi haƙuri, in ya so komai zai iya warwarewa. Kin ga sai a samu ma a yi auren cikin lumana, ba wani tashin hankali da sauransu.
Gaskiya na san dai idan na samu baba, duk dai matsalar da za na fito in na same shi na gaya mishi zai solve mun. Kin san dai wannan zai iya solve mun tun da ya jawo fitina a gidan.
Shi kenan, ba wani abu. To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Za ki gaba?
Kawai abin da ya faru ne ban ji daɗi ba. Ya za a yi wai Sani ya zo ya gaya miki magana akan Mustapha? Yanda na yi tafiya na bar ku cikin daɗi kuma na dawo na ji wani labari mara daɗi, gaskiya ban ji daɗi ba abin da ya faru.
Haba dan Allah. Ya wulaƙanta ni, ya ci amana ta. To yanzu shikenan kuma sai in tsaya biye mishi, sai sa kawai na ƙyale shi har abada, na bar su je su karata. Kuma ni ba ruwana da wani abu na gidansu, ba ruwana da wani abu na shi, kawai ya je na ƙyale shi. Har abada tana ba daɗi ko.
Ki bincike dai akan abu. Ya kamata ki bincika.
To shikenan, zan yi bincike, amma in har na yi bincike na samu hakan gaskiya ne, wallahi na bar su, kuma sai na nuna musu ni ne ce, kin san zan iya.
Za ki iya.
Wallahi tunda ke ganin haƙura wannan karan na ce bari in ƙyale shi ƙara.
To a yi binciken.
To kin san za a iya, zan iya.
Za ki iya.
Kin gani? Aha, dama ke nake nema. Dan Allah ta tambaya zan yi. Dan Allah wani tsakanin Mustapha da Jamila. Jamila na ci uwarsu da ubansu da Mustapha.
Abin da yake tsakanin su gaskiya ba ya huce yan uwantaka, ya amana ce dama a wajen su, kuma yanzu abin da ake ciki an ma kusa yin auren su.
Mene? Na zo ne in tunasar da kai wani. Ka san ina son ka. Ka kuma san ina son ka. Kuma idan ka ce baka sani ba, to yau ne na zo na gaya maka ina son ka. To amma ai ƙarya kake yi maka ce duk zaman mu da kai, duk zaman da ni da kai, a ce wai baka san ni ina son ka. Amma yanzu abin da za ka yi min kenan, ka ce kai aure za ka yi. To wallahi, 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 na zo ne in baka zaɓi ɗaya. Mustapha, ka haƙura da Jamilan nan. Ka aure ni. Haba Mustapha. Ka tuna fa ni abin da na yi. Ka tuna wahalhalun da na ɗauka naka. Ka tuna Mustapha, ba gori ba, amma dai ka san na yi wahala da kai Mustapha. A ce abin da aka saka min shi, to wallahi, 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 wallahi na baka daga yau zuwa kwana 3 kai making decision. Kuma ina so ka sani, san ka zai iya cutar da ni, amma kafin ka cutar da ni zan cutar da kai, domin na baka zaɓi daga yau zuwa kwana 3, wallahi ka san abin da kake ciki, ko kuma ni zan ɗau mataki akan Jamila.
Jazabar so ta gifta ta idanuna, jazabar so ta sani Jazabar so ta gibta ta idanuna, jazabar so ta samu cikin ɗimuwa. Burin da nake miya aure domin kariya, domin riƙe sunnar manzo ya mijin Mariya. Mu riƙe sunnar manzo na mi fariya, halin manzo na shi ne muke kwaikwaya. So ta gibta ta idanuna, jazabar so ta samu cikin ɗimuwa.
Soyayya ta ke ce na baiwa batan kiya, ke magirke mini so na karki shariya. Yau gani gaban ki ido na karki kariya, ke ce na ka baiwa dukan suna batan
Jazabar so ta gibta ta idanuna, jazabar so ta samu cikin ɗimuwa. So ta samu cikin ɗimuwa.
Ga wata sabuwa ta faru.
Me ya faru?
Ina Safiya?
Eh, na ji Safiya.
To Safiya dai yau ta tsine ni dai. Ta ce lalle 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 ni take so ta aura. Ko in yadda ko kan yadda ita sai ta aure ni. Wato umma abin ya raga ma hankali wallahi.
To da can ta ce tana son ka ne?
Eh to ni ban sani sai yanzu.
Yau ana daraga dare yayi.
Wallahi.
Yanzu ya za a yi da wannan magana?
Ana cikin bala'in nan biyu ma da yaya. Ana ta fama ana kaiwa ana daga cewa yau. Wannan ba magana ba ce.
To wai ya magana wani yarinya ne Samira?
Kuma bata ta kwanta a gida ba kamata mu ɗauke ta.
Jamila, ki duba rayuwar da muke ciki. Yanzu yin kuɗin magani wani bala'i ne. Ba ni da kuɗi, ba inda zan je in nema. Kina kallon wannan gida hoto ne a gurin jingina ba a gidan nan banki ne. Babu yadda za a yi mu je mu nemo abin da za mu ba maka ba a gida kuma ba lafiya. To ba.
A da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Ai mun shiga daga asibitin sai aka ce kin fito waje ki ɗan sha iska.
Eh, na fito nan ne sallah.
Mama ya su Mustapha da
Sun tafi gida. Dama an gari ya waye haka rana ta ɗaga sai su je gida su yi abin da za su yi. Da yamma kuma sai su dawo.
To idan sun dawo dai sai a ce musu 'yan makarantar su ne suka zo duba ki.
To.
Eh, a gaya musu.
Allah yadda zan gaya musu. Na gode. Na gode yawwa. Madalla. Yawwa. Yawwa na gode.
Guys, ni ina wani tunani ne, anya kuwa halin nan da Mustapha ya shiga babu alhaki Sani a ciki? Kamar yaya? Idan Ka tsaya ka duba al'amuransa duk sun canja. Kaga mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ba ta da lafiya, ga makarantar ma ya daina zuwa, karatun ma nema yake gagare shi.
Allah ko wallahi ina masifar tausaya masa. Da da yadda zan yi, da na taimaka masa.
Me na dariya?
Kaji wai shi yake sai ya taimaka wa wani. Ta kansa yake fa. Hand out ma wani zubin sai mai ciko yake siya. Kaji wai shi.
To ai taimako ya ce ko? Kuma da hali ya ce. To shi kenan, Allah ya taimake.
Za ta iya ganin aiwa Mustapha aure a tana gidan nan ta ga matarsa da idansa ta ba za ta iya ba. Shi ta tattara kayanta za ta tafi, shi kuma ya ce bari su tafi tare.
Kawai ina daina can? A kan magana aure ne?
Shi ne mana.
Gaskiya Hajiya, tafiya zan yi, ba zan iya ganin auren Mustapha.
Shi kenan mu biki kaga shana-shana kenan komai ya ji.
Kai. A a a. Ko da baka zo yanzu ba. Ni nan mun yanke magana da muka yanke kenan, ta ce ba zan kada in shiru, kamata in je in same ka a can. Maganan auren nan babu shi. Ke ce ba ki gaya mun ko?
Ai yaya juyin duniya ba yanda ba a yi da yaron nan Mustapha ba. Ya ce shi baya son ta, ga wacce yake so.
Ke ranar wanka ba wayan cibiya. Shin wai da yaron da yarinyar nan sun yanke hukuncin cewa yana santa?
Tabbishin. Mahaifinsu Mustapha yana da aƙida wanda a kan haka ne ya samu rashin kansa, aka samu matsaloli masu zafi a yana kan wannan aƙidan bai kauce ba, yana kanta har ya koma ya ji kansa. Da bakina a auri Safiya, Bashir, kana ganin zai yiwu? Ba zai samu ta.
Saki. Dama kai? Ai na tsorata wallahi.
Mustapha, I'm sorry. Mahaifinka ya rasu. An zo nema ta'aziyya ba. Kuma babarka ba ta da lafiya. Ban zo na gaishe ta ba.
Ka yi haƙuri saboda duk ɗan halak
A cikin gurbin ba zai manta da halacci irin wanda kai masa ba.
Na samu labarin rayuwa irin wacce ka shiga.
Na tausaya maka. Amma yanzu na zo maka da wani abu ne wanda zan iya taimaka maka.
Taimakon da zan yi maka guda ɗaya ne. Zan so in taimaka maka ka shigo cikin gurbin. Shi ne arzikin da zan iya maka.
Ka dube ni, ka kalle ni, kai kanka ka san yanzu na canja. Ina so in saka ka a cikin hanya irin tamu.
Dalili, na ɗauki kuɗi na baka ba burge ka nan ne. Amma maka hanyar da za ka samu kuɗi da yawa kamar inda ka kalle ni ka dube ni ka san yanzu ina cikin hutu. Shi ne kawai burgewa a tare da ni.
Wannan hanya ba wata hanya ba ce, hanya ce ƙwaya ɗaya.
Wace irin wannan harka ce haka?
Cultism.
I'm sorry. Ina son ka yi tunani.
Ina so ka sani cewar ko kana so
ko ba ka so,
ya zama dole ka yi wannan sana'a ta
saboda ka san sirrin. In ba haka ba kuma wataƙila ko ba ni ba abokanan aikina
za su yanka ma biza ta zuwa kiyama.
To ai na riga na gaya ma.
National.